Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'armu kashi na 14. Nana, ƙarya kike yi, ki ce za ki iya rabuwa da ni. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Shiru yayi yana kallon ta, ganin yadda ta haɗare, ya maida idonsa kan Maimun. Muryarsa na rawa ya ce, "Yawa Maimuna, ki faɗa mata ta daina cewa haka don Allah, ki faɗa min wane ne ya sauya ta, me yasa za ta min haka?" Kallonsa ta dinga yi cike da tausayawa. Nana ta ja tsaki sai kuma ta yi gaba fu ta bar wajen. Da idanu ya bi ta sai kuma ya kalli Maimun kafin ya yi magana ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ka bar ta haka, tunda har ta haƙura mu ma haka muke fata. Don Allah kada ka sake neman ta, ko da a waya ne, ka manta da Nana." Ta ƙara maganar a sanyaye sai kuma ta ratsa ta gefen su ta yi gaba ita ma. Junaid ya juya yana kallon su har suka shiga mota suka bar wajen. Ya durƙushe a wajen yana riƙe saitin zuciyarsa saboda wani irin bugawa da ta yi. Ba su daɗe da hawa babban titi ba Maimun ta ɗan kalle ta ganin yadda take sharar hawaye tun ɗazu ta ce, "Amma Nana, me yasa kika yi haka? Da gaske kin haƙura da shi ko kuma haushi ya baki?" Kallonta ta yi sai kuma ta ɗauke kanta cikin shashshekar kuka ta ce, "Wallahi ina haƙura da shi, na haƙura da Sir Junaid. Zan zauna da Yaya Safwan ko da hakan na nufin mutuwata. Ba zan ba wa Abba da Amma kunya ba, ba zan bari su yi da na sanin haihuwata ba, ba zan bari su ba." Ƙara maganar tana sakin wani marayan kuka. Matsawa kusa da ita Maimun ta yi ta dafa ta kamar jira take ta faɗa jikinta ta ci gaba da kuka. Shafa bayanta ta dinga yi a hankali tana sauke numfashi. Direba na ƙara parking suka buɗe motar suka fito. Maimun ce ta ɗebo kayan nasu duka tana kallon Nana da ke goge hawayenta ta ce, "Kar ki bari a gane kin yi kuka don Allah." Gyaɗa mata kai ta yi har sannan bata bar sauke ajiyar zuciya ba. Suka jera suka fara tafiya babu wanda ya ce komai. Siyama ta dinga kallon su har suka matso dab da ita. Nana ta ɗan kalle ta sai kuma ta ɗauke idanu don ta gane ta. Murmushi ta sakar musu bayan ta tsaya wanda su ma ya sanya dole suka tsaya ta ce, "Sannunku." Maimun ce kawai ta amsa, dan ita Nana ko kallon ta bata yi ba. Bata damu da rashin amsawar tata ba ta ce, "Yauwa daman na zo wajen Anti Zara ne, to amma ban ganta ba. Shine nake tambaya ko kun san inda take?" Girgiza kai Maimun ta yi ta ce, "Ayya wallahi bamu sani ba, mu ma kin ga dawowar mu kenan." Jinjina kai Siyama ta yi suna shirin tafiya ta sake cewa, "Au, afwan dan Allah, Safwan fa?" Ganin irin kallon da suke mata ba tare da sun bata amsa ba ya sanya ta ɗan yi murmushi tana basarwa ta ce, "Daman zan ɗan amshi saƙo ne a hannunsa." Jinjina kai Maimun ta yi kafin ta ce, "Yaya Safwan yanzu ya dawo daga ofis na sani. Maybe yana apartment ɗin Hajiya Babba tunda ba a fara kiran sallah ba. Yana ma can." Ta ƙara maganar tana bata tabbacin inda yake. Faɗaɗa murmushinta ta yi ta ce, "Ok, na gode sosai, bari na je can ɗin." To kawai Maimun ta ce sannan ta bayan Nana wadda ta yi gaba abinta. Siyama ta juya ta sake bin su da kallo sai kuma ta yi murmushi a fili ta ce, "Nan gaba kaɗan za ku fara girmama ni." Ta ɗan yi dariya sai kuma ta bar wajen. Maimun ta dinga kallon Nana sanda ta tsaya a balcony nasu kafin ta ce, "Wai me yasa baki bata amsa ba? Ke ni bata min ba ma wallahi. Ranar nan na gansa apartment ɗin Aunty Zara, kawai na tsane ta." Murmushi Maimun ta yi tana miƙa mata tata ledar ta ce, "Ji min baƙin hali, kawai sai ki tsane ta, to Allah ya kyauta miki." Karɓa Nana ta yi ta ce, "Ki gaida gida." Ok kawai ta ce sannan ta nufi nasu gidan. Ita kuma ta juya ta murɗe handle ɗin ƙofar su. Zaune suke cikin ɗaya daga cikin sorayen gidansu guda biyar, wanda kuma shine ya kasance na huɗu a lissafi. Gabansu wani mutumi ne durƙusa da kansa yana dube-duben wuyansa rataye da ƙaton carbi irin na mai duban nan. Mutumin ya gyaran murya ya ɗago mummunar fuskarsa irin ta gardawan tsangaya ya kalle su. Kaddu da ke zaune kusa da Anti Khadija ta ce, "Malam, ya ake ciki?" Atishawa ya yi kafin ya ce, "Wannan aikin naku zai yiwu, amma domin samun biyan buƙata dole ana da buƙatar juyar da tunaninta." Kaddu ta ce, "Wace malam?" Sai da ya sake wata atishawa sannan ya ce, "Ita yarinyar dole ne a juyar da tunaninta ta dawo ɓangaren ku. Dole ne ta sanya baki cikin maganar auren domin ta haka ne za a iya jawo hankalinsa har ya fara son ta." Anti Khadija da ke sauraron sa tun ɗazu ta ɗan zaro idanu kafin ta ce, "Wai kana nufin Zara za a juro da tunani?" Gyaɗa mata kai yayi, ta ɗan girgiza kanta ta ce, "A'a malam, idan kuma ba a yi nasara ba fa?" Tuntsirewa yayi da dariya sai kuma ya ce, "Da ba ki yarda da aikin namu ba ne? To idan har kika ga an samu matsala, sai dai idan ba yanda na ce muku kuka yi ba. Dole ne a sauya tunaninta ta dawo bayan ku, ta shiga cikin maganar auren. Daga nan sai ta jawo hankalin yaron ta hanyar abubuwan da za mu dinga yi. Shi kuma a gefe ɗaya za mu yi aiki a kansa.
Daga nan komai zai zo da sauƙi, zai auri 'yarki ya dawo ya miki biyayya kamar ke ce uwar da kika haife shi. Anti Khadija ta dinga murmushi ba tare da ta ce komai ba. Kaddu ce ta kalle shi ta ce, "To malam, yanzu nawa za a ba da?" Girgiza kansa yayi, sai kuma ya ce, "A'a, ba zan karɓi komai daga hannunku ba, amma ni ma ina da abin da za a yi min kamar yadda kika sani." Kaddu ta jinjina kanta don daman ta san da haka. Lokaci ɗaya ta juya tana kallon Anti Khadija da ke kallon sa, a hankali ta ce, "Mu je ki ji." "Okay kawai," Anti Khadija ta ce, sannan suka miƙe a tare suka nufi ɗaya soran. Wani irin kallo ta dinga yi mata, ta ce a ɗan fusace, "Haba Kaddu, ya ma za a yi na yarda da wannan ƙazamin mutumin? Ta ina? Gaskiya ba zan iya ba. Idan yana son kuɗi kawai a bashi." Tsaki Kaddu ta yi tana jan hannunta ta ce, "Ashe ba biyan buƙatar kike so ba, to menene a ciki dan sau ɗaya? Daga wannan fa kenan, ba sake neman wani abu zai yi ba." Shiru ta yi tana tunani. Kaddu ta ɗan yi murmushi ta ce, "Mu je don Allah." Girgiza kai Anti Khadija ta yi ta ce, "Ke Kaddu, kai, gaskiya bana jin zan iya wata mu'amala da wannan mutumin. To wait, idan ma na yarda da shi aka zo aikin bai yi ba, shikenan ya cuce ni kenan?" Hararta ta yi ta ce, "Kin gani, ba za ki ɓata min rai a banza ba wallahi. Ya ina ƙoƙari a kanki kuma ba kya gani. Kin san aikin nasa ne? Wane ya ce miki idan aka yi za a yi rashin nasara? To ki zauna, idan ba kya so kawai mu shige mu tafi daga nan." Furzar da iska ta yi daga bakinta tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Ta yarda da shi ta bashi kanta domin biyan buƙatar ta, ko kuwa ta yi tafiyar ta nemi wani. Sati ɗaya a tsakani lokacin shirye-shiryen biki yakan kama. Ranar wata Litinin ta kama, ita ce ranar da aka kai wa kowace yarinya kayan aurenta. Don haka estate ɗin a cike take da 'yan uwa da abokan arziki. Zara ce ta buɗe ɗakin tana kallon ta ce, "Nana, har yanzu baki tashi ba?" Tana kwance kan gado ta juya mata baya, ta sanya hannunta ta share hawayenta, sannan ta ce, "Na tashi, anti." "To ki fito ki yi breakfast, kin ji?" "To kawai," ta ce. Zara ta juya ta fita. Sai a sannan ta tashi zaune tana sake fashewa da wani sabon kukan. She just can't believe a ce aurenta nan da one week. Auren ma kuma ba da Junaid ba, da ya Safwan, wanda ko a mafarki bata taɓa tunanin irin haka za ta kasance a tsakaninsu ba. Ta goge hawayenta sannan ta janye bed ɗin da ta rufa da shi ta sauko daga kan gadon. Gaban dresser ɗin ɗakin ta tsaya ta dinga ƙare ma kanta kallo a jikin ƙaton madubin. Ta rame sosai, idanunta sun firfito har ɗan duhu ta yi, wanda yake da nuni da rashin kwanciyar hankali da take ciki. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta bar wajen ta shige toilet. After 20 minutes ta fito ɗaure da towel, ta ƙarasa press ɗin Aunty Zara ta buɗe. Wata simple gown ta ɗauka mara nauyi ta saka. Ta shafa mai a jikinta sannan ta ɗaura kanta da mayafin rigar ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Hayaniyar da ta dinga ji ne a falon shine ya hana ta ƙarasowa. Ta maƙale jikin benen tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Anti Khadija ce, sai Siyama da Safina, sai kuma wadda bata taɓa ganin ta ba amma bata fi girman su Safina ba. "La, Nana, ki ƙaraso mana," Safina ta yi maganar sanda ta lura da ita. Gaba ɗaya suka kalli wajen da take. Ta ɗan sunkuyar da kanta sannan ta ƙaraso a hankali ta ɗan durƙusa tana kallon Anti Khadija ta ce, "Ina yini?" Babu yabo babu fallasa ta ce, "Lafiya, sannu." Daga haka ta ɗauke kanta. Ita ma Nanan bata damu ba ta maida idanunta kan Safina ta ce, "Sannu sister, ya kike?" Kashe baki Safina ta yi ta ce, "Alhamdulillah, ke fa Nana, ya shirye-shirye?" "Suna nan muna fama," Nana ta maganar a sanyaye, sai kuma ta kalli Zara ta ce, "Anti, bari na je." Hararta Zara ta yi ta ce, "Ki je ina? Shiga kicin ki ɗauka breakfast ɗinki, har kusan 1 ba ki karya ba." Langwabar da kanta ta yi ta ce, "A'a, ai zan karya a wajen Amma." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ban yarda ba, ɗauki ki koma sama ki ci, idan ma zaman nan ne ba ki so." Babu yanda ta iya dan ba ta son musu da Zara, yasa ta tashi ta nufi kicin ɗin. Ba a jima ba ta fito da hannunta riƙe da plate, ɗayan kuma ta riƙe mug ta nufi sama da sauri. Idanu suka bi ta har ta ɓace wa ganin su, sannan Siyama ta taɓa baki ta ce, "Wai ta wannan yarinyar wace ce a gidan nan? Na ga ta fiye girman kai. Can you imagine ranar da na zo ina musu magana ko kallo na bata yi ba?" Ɗan murmushi Zara ta yi ta ce, "Ayya, ai daman Nana bata da magana sosai. In dai bata san ka ba, ba za ta taɓa sakin jiki da kai ba. ‘Yar ƙanin baban su doctor ce." Anti Khadija ta ce, "Har da ita a waɗanda za a aurar ɗin nan? Na ji Safina na cewa ya shirye-shirye." Gyaɗa mata kai Zara ta yi kafin ta ce, "I mana, ai ita ce za ta auri Safwan." Da wani irin mamaki suka dinga kallon ta duka. Barin ma Anti Khadija da hankalinta ya tashi matuƙa, ta buɗe baki a hankali ta ce, "Kenan ita ce za ta fasa aurensa Siyama ta aure shi?" Zara ta kalle ta amma bata ce komai ba. Ɗaya wadda tun zuwansu bata yi magana ba ta ce, "To ba dolenta ba, ai wallahi sai Siyama ta yi aure a cikin gidan nan." Safina ce ta kalle ta sai kuma ta ce, "Ke Amal, me ke damun ki ne? Wai menene haka?" Hararar ta yi ta ce, "Ban sani ba, wallahi ke duk abin ki sai ta aure shi. To ni menene amfanin arzikin idan ba a ci ba? Yanzu duk inda ta aure shi mun zama muna da mutum biyu namu a family ɗin nan. Nan da nan wani ɗan lokaci sai ki ga mun mamaye dangin." Anti Khadija ta ce, "Yauwa Amal, daɗi na da ke hankali, su ai ba su gane hakan ba. Idan yanzu Siyama ta auri ɗan dangin nan, Ai kin ga mun ƙara yawa, sunan mu zai ɗaukaka mu ma. Wallahi fa anti, ai ki saka ranki a inuwa, da tuggu da makirci sai ya aure ta wallahi, sai dai idan bai shigo hannu ba. Tsaki Safina ta yi, ta ce, to sai na ga a lokacin da har zai shigo hannun naku, bare kuma yarda da auren nata. Yanzu haka nan da wani satin ma shi yayi auren sa. Wata dariyar mugunta Siyama ta sai kuma ta ce, to ai shi tuni yana hannu, bari ki ji. Ba a shiga dawa dan ƙarya. Ko yanzu na kira shi a waya na ce masa gani a gidansu ya zo, wallahi sai ya zo. Safina ba kaɗai ba, har Zara sai da ta yi mamaki. Ta kalle ta a sanye ta ce, Siyama, me yasa? Akan me kike son dole sai kin shiga tsakanin zumuncin su? Menene hakan dan Allah? Yanda ta yi maganar cikin sanyin murya ya sanya Anti Khadija yin tsaki kafin ta ce, ni ba wannan ba yanzu, za ki taimaka a yi maganar nan ko ba za ki yi ba? Zara ta girgiza kanta ta ce, a'a gaskiya ni ba zan jawo abin da zai dame ni ba, ku dai ku da kuka za ku iya, ku yi ta yi. Shiru Anti Khadija ta yi tana tunanin yadda za ta yi, ashe daman mutumin ƙarya yake mata, ya ce idan ta tambayi Zara ba za ta bijire ba, sai ma ta fi kowa ɗaukan abin da gaske, but why? Dan ƙare, ta ce a ranta, amma sam ba ta yi tunanin duk sun ji maganar ba. Ni dan Allah dan Annabi ku bar wannan maganar. Ni wallahi da na san irin abin da zai faru kenan da ban zo ƙasar nan ba. Wannan wata irin masifa ce. Taɓa baki Amal ta yi sai kuma ta ce, haba ya Zara, ke baki son ci gaban gidanku sai na wani gidan? Miƙewa tsaye Zara ta yi a fusace ta ce, ke kar ki ɓata min rai Amal. Ni idan wannan abin ne ya kawo ku to gaskiya na gode da ziyarar ku, ku tashi ku tafi. A fusace ita ma Anti Khadija ta ce, iye, wato korar mu kike yi daga gidanki ko Zara? Korar mu kike? Ɗauke kai Zara ta yi ta haɗa hannayenta a ƙirji ta ce, ni in dai irin wannan maganar ce ta kawo ku to wallahi gara ku tafi. Dan ban ga amfanin zuwan naku ba. Ta ƙara maganar tana ware hannayenta. Jinjina kai Anti Khadija ta yi ta ce, i lallai kin isa, to bari ki ji, za mu tafi amma wallahi sai Siyama ta auri Safwan, ko da hakan na nufin ke za ki bar gida. Da irin expression Zara ke kallon ta sai kuma ta yi murmushin yaƙe ta ce, to Allah ya baki sa'a anti. Allah kuma ya tabbatar. Daga haka ta yi hanyar sama fu ta bar su tsaye. Tashi ita ma Safina ta yi tana kallon su rai a ɓaci ta ce, gaskiya wannan ba adalci ba ne. Akan me za a lalata auren wadda take ciki saboda na wadda ba a yi ba? Wannan gaskiya ba adalci ba ne kuma Allah ba zai bar ku ba wallahi. Daga haka ta ɗauki gyalanta ta yi sama da sauri ita ma. Zaman da baro Anti Khadija ta yi akan kujera tana tunanin mafita, yanzu ya za ta yi da Zara? Ita ce makamin da za ta riƙe domin ganin auren nan ya yiwu, amma gashi sam ta ƙi bada haɗin kai. Wayarta ta zaro ta shiga danna kira sannan ta kai wayar kunne. Ringing ɗaya ta ɗauka kafin ta yi magana Anti Khadija ta yi saurin katse ta hanyar faɗin, Kaddu, ni wannan mutumin zai cuta, ni zai yaudara, to wallahi ƙarya yake. Kaddu da ke kwance kan gadon hotel ɗin ta tashi zaune tana faɗin, menene ya faru? Ki mun bayani yadda zan gane. Kaddu, Zara ta ƙi aminta da buƙatar ta, ta ma ƙi saurare na, ƙarshe ma dai korata take daga gidanta. Ta faɗa cikin ƙinƙina. Girgiza kai Kaddu ta yi ta ce, haba, da sake wallahi. Ita ta isa, na rantse miki ko kafara ba zan yi ba akan dole za ta yi biyayya. Sai dai idan ba wajensa muka je ba. Ki jira kawai ki ga kanta zai dawo tana baki haƙuri. Wallahi yanda za ta yi a maganar auren nan ke ba za ki iya ba. Kawai ki zuba mata idanu. Fasawa Anti Khadija ta yi kafin ta ce, amma hankali na ya ƙi kwanciya Kaddu. Na kasa samun sukuni, sauran sati ɗaya fa bikin. Tsaki tai ta ce, ko ranar ɗaurin auren ne sai ya auri Siyama, kuma ki jira ki gani. Okay kawai ta ce sannan ta kashe kiran, ta ɗago kanta ta kalli Siyama da ke tsaye charko charko ta ce, ku tashi mu tafi. Okay kawai suka ce sannan ta tashi ita ma suka fice daga falon. A can sama kuwa Zara ce zaune gefen gado tana hawaye. Safina da ke kusa da ta dafa ta a sanye ta ce, don Allah don Annabi anti ki haƙuri. Allah yana tare da ke, babu abin da suka isa su yi. Cikin shashshekar kuka Zara ta ce, tsoro nake ji Safina, babu abin da Anti Khadija ba za ta iya ba domin biyan buƙatar ta. Tana iya kashe min aure in dai Siyama za ta auri Safwan, ni ba wannan ne abin da ya dame ni. Yanda take ƙoƙarin saka ni ciki shine abin da ya fi ɗaga min hankali. Ya zan yi Safina? Ina zan fara ƙoƙarin haɗa Safwan da Siyama bayan kuma Nana zai aura? Nana fa ba zan iya taɓa iya ruguza Nana aurenta ba, wallahi ba zan iya ba. Nana ba ta cancanci haka daga gare ni ba. Ɗin tamkar ƙanwa take a wajena, idan har zan iya hana ki aure na tozarta ki to tabbas zan iya yi wa Nana haka. Kin ga ko ba zan iya taɓa yi wa iyawa ba. Ƙara maganar tana fashewa da wani irin kuka. Girgiza kai Safina ta yi ita ma tana kukan ta ce, na sani anti, na san baki da zuciyar mugunta. Haka kawai ki riƙe addu'a, ni ma zan taya ki sannan zan faɗa wa Umma. Sauri Zara ta kalle ta sai kuma ta girgiza kanta ta ce, a'a kar ki faɗa mata domin za ta ci gaba da ganin baƙin Anti Khadija ne. Kuma ba zan so haka ba. Kawai ki bari Allah ya san yadda zai yi da su. Jinjina kai Safina ta yi sai kuma ta ce, to anti. Fitowar ta kenan daga toilet ta ji ringing ɗin wayarta. Ta ƙarasa kan drawer tana kallon mai kiran. Sabuwar namba ce, don haka ta goge ruwan hannunta sannan ta ɗauki wayar. Muryar wanda ta je sanya ta rintsa idanunta, lokaci ɗaya ta ji zuciyarta na wani bugawa da ƙarfi. Cikin sanyin murya Junaid ya ce, tun ɗazu na ta kiran ki da lamba ta shine ba za ki ɗaga ba ko Nana? Shiru ta yi masa, bai damu da shirin nata bai ci gaba da faɗin, shikenan faɗa min Kin sauya shawara ko kuwa har yanzu kina nan akan waccan maganar taki? Kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta dake ta ce, "I, ban sauya ba, ko da kana tunanin zan sauya ne. Sani har abada ba zan taɓa sauyawa ba, ba zan dawo gare ka ba, na barka bari irin na har abada." Idanunsa yayi, nan take hawaye suka zubo daga cikin su. Ya jinjina kansa yana ƙoƙarin saita kansa ya ce, "Okay, shikenan Nana, Allah ya sa ka ne mafi alkhairi. Sai dai ina neman wata alfarma a wajenki, ko da za ta zama alfarma ta ƙarshe da zaki min." Ban da hawaye babu abin da na take. Tana jinjina kanta cikin shashshekar kuka ta ce, "Ina ji." Kai wani hanky da kika taɓa bani, kin tuna? To ina son na dawo miki da shi ne. Ina waje, ko zaki iya fitowa ki karɓa? Shiru ta yi kamar mai tunani, can kuma ta ce, daga haka ta katse wayarta, hijabi ta ɗauka har ƙasa ta saka, sannan ta fito daga ɗaki. Ko da ta zo falon bata samu kowa ba, don haka kawai ta yi waje abinta. Da sauri ta dinga tafiya har ta ƙaraso wajen estate ɗin, ta yi wa mai gadin wajen murmushi da yake mata magana, sannan ta ce, "Bari na karɓo saƙo." To ya ce, sannan ya buɗe gate ɗin ta fita. Tsaye ta hangi wata Camry blue colour ta yi parking, sai sheƙi take. Kamar mai tsoron ƙasa haka ta dinga takawa har ta je gaban motar. Junaid ya buɗe driver side ɗin ya fito, ya zagayo inda take yana kallon ta. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta, ya jingina da motar yana murmushin ƙarfin hali ya ce, "Nana, kin rame." Kallonsa ta sake yi, a ranta ta ce, "Har kura ce za ta ce wa kare maye?" Dan shi ma ya ƙara rama ya yi baƙi. A fili kuma ta ce, "Ba ni, zan tafi." Dan murmushi ya sake ya ce, "Ba za mu gaisa ba? Idan babu abin da zaka bani zan koma ciki, ina da abin yi." Sai magana a ɗan fusace. Numfasawa ya sannan ya buɗe side ɗin yadda yake, ya tsaya ya ɗauko ƴar ƙaramar jakar. Juyowa ya miƙa mata yana kallon ta. Amsa ta yi, ita ma tana kallon sa, ta dinga kallon ƴar kit ɗin wadda aka yi sealing ɗinta da farin yanki da kuma wasu flowers jajaye. Ta dinga kallon kit ɗin don har ta manta da ita ma. About 2 minutes kafin ta ce, "Sai an jima." Jinjina kansa kawai yayi, sai kuma ya ce, "Allah ya haɗa kowa da alkhairinsa, amma ni na san ni ne alkhairin ki Nana." Ta yi, sai kuma ta juya ta yi gaba ba tare ta bashi amsa ba. Ya tsaya yana kallon ta har ta shige ciki, sannan ya sauke numfashi, shi ma ya zagaya ya shiga motarsa ya bar wajen. Da ta koma apartment ɗin Zara ba ta samu kowa ba kamar ɗazu. Don haka ta haye sama da sauri ta koma ɗakin da take. Tana shiga ta ji wayarta ta yi ƙara, alamar message ya shigo, sai ta zare hijabin jikinta ta ajiye gefen gado haɗe da kit ɗin da ta karɓo, sannan ta ƙarasa ta ɗauki wayar. Junaid ta gani a jikin lambar, don haka ta buɗe saƙon. "Nana kenan, kin ɗauka zan iya rabuwa da ke haka cikin sauƙi? Kin ɗauka ban san me nake ba? Ban fara son ki dan na barwa wani ke ba. Ina son ki kalli saƙon da na baki da kyau kafin ki yanke wa kanki hukunci, amma ki sani ba zan taɓa yarda ki bar ni ba. Komai rintsi komai wahala, ke tawa ce, tawa ni kaɗai Nana." Nana ta dinga kallon saƙon da wani irin mamaki, me yake nufi to, wace magana yake? Girgiza kanta ta yi da sauri kuma ta kalli inda ta ajiye kit ɗin da ta shigo da ita. Cikin hanzari ta ƙarasa gaban gadon ta zauna, sannan ta jawo kit ɗin ta fara buɗe ta a hankali. Har ta gama buɗewa gaban ta faɗuwa yake, ta zaro hanky ɗin da yake magana, sai kuma ƙamshin turare yake. Kallonsa ta dinga yi tana jujjuya shi, a fili ta ce, "To me yake nufi?" Sai kuma ta ajiye shi a gefe tana ƙoƙarin tashi, idanunta ya sauka kan envelope ɗin da take ciki. Ƙura mata idanu Nana ta yi kafin ta sanya hannunta na dama ta ɗauko ta. Haka kawai ta ji gabanta ya wani irin faɗuwa, ta rintsa idanunta a hankali ta ce, "Ya Allah." Ta sauke numfashi kafin ta fara ƙoƙarin buɗe envelope ɗin. Zuciyarta na sake tsananta, hannunta ta sa ta ciki tana taɓa takardun da ke ciki, da mamaki ta janyo su duka. Sake wara idanunta ta yi ganin menene a ciki, wata irin zabura Nana ta yi ta miƙe tsaye, jikinta ya fara wani irin rawa. Kamar ana kaɗa ganga, baki buɗe take kallon hoton wanda ya kasance hotunanta ne kwance kan gado, daga ita sai ƙaramar vest wadda bata kai ga rufe cibiyarta ba. Sai ɗan ƙaramin underwear, kanta a buɗe babu ɗan kwali. Kurkushe a ƙasa tana yin wani irin numfashi don tsabar tashin hankali, kuka ya gagara zuwa mata. Hannunta na rawa ta janye hoton inda na biyunsa ya bayyana kuma wanda ya fi shi muni. Hotonta ne da wancan shigar, wannan karan ma a kwance, sai dai a kusa da ita da Junaid ne daga shi sai boxer. Ta sanya hannunta ta rufe bakinta jin wani irin kuka yana neman tawo mata. Haka ta dinga buɗe hotunan ɗaya bayan ɗaya har ta kai lokaci ɗaya ta yi jifa da hotunan tana sakin wata irin matsananciyar ƙara. Daidai lokacin Zara ta shigo ɗakin da sauri tana kallon ta ce, "Nana, menene, lafiya?" Bata iya bata amsa ba sai wani irin numfashi da take ganin haka yasa Zara ta ƙarasa inda take durƙushe da sauri ta dafa tana faɗin, "Menene Nana? Me ke damun ki? Baki da lafiya ne?" Madadin ta bata amsa kawai ta ga faɗo jikinta a sume. Zara ta dinga jijjiga cikin tashin hankali tana faɗi, "Ke Nana, menene? Me aka yi miki?" Ganin bata san ma tana yi ba ya sanya Zara ta kwantar da ita a ƙasa. Ta tashi da sauri ta fice daga ɗaki. Ba a jima ba ta dawo hannunta riƙe da ragowar ruwa mai sanyi. Ta ƙarasa inda take sannan ta buɗe robar ta ɗan yayyafa mata ruwa. Ajiyar zuciya Nana ta sauke ba tare da ta buɗe idanunta ba. Zara ta ajiye ruwan a gefe sannan ta ɗago ta tana cewa, "Menene Nana, me ya faru? Ke da wa?" Bata ce komai ba dan babu alamar ma tana fahimtar abin da Zara ke cewa. Banda numfarfashi babu abin da take. Zara ta rasa yadda za ta yi da ita. Da haka ta tashi da niyyar ɗaukan wayarta ta kira Abdulsamad. Sai dai takardar da ta ji ta taka a ƙasa ya sanya ta kalli wajen da sauri. Da mamaki take kallon farar takardar, ɗan hoton a kife yake.
Ta ɗan sunkuya ta ɗauko, sannan ta juya. Saurin ja da baya ta yi, ta riƙe gefen dresser, ta dinga kallon hoton baki buɗe. Lokaci ɗaya kuma ta maida idanunta kan Nana da ke kwance gefe. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe, like da comment da kuma sharing zuwa ga abokan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.